Ina mamaki, cikin abin da yake bani mamaki, sai kaga wani yanzu idan muka karantar da wani abu wanda ya saba masa, sai kaga wai yana tuhumar mu wacce wai muna yin abu wai don mu daɗaɗa mu ƴan bid'a ne. Ai mun fi ƙarfin wannan. Kuma mun faɗa muku mun ce akwai bambanci. Mutane sun ɗauka cewa hayaniya shine karantar da aƙida. Yanzu fa mu littafi muke sa yanzu, mun sa wancan littafin a farko, Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijaniya na wannan Alhilali, mun yi shi a halka 290. Duk masu tuhumar nan fa da zafin cewa suna kara tauhidi da aƙida, ba wanda ya taɓa zaunawa akan aƙidun ƴan ɗariƙa yayi majalisi guda 290, wallahi babu. Sannan muka zo muka sa Tambihu, muka yi majalisi 70 da wani abu. Yanzu gashi mun sake ɗauko Tambihu mun sa. Ka gane? Wannan Shamsiya ba mu gama ba, mun yi halka huɗu ne ko biyar, kuma za mu dawo mu ƙarasa littafin. So ina mamaki haɗarin da kai kake kita mai ma saboda aƙida da tauhidi, da inda ka taka ka je wajen da'awa, wani har ya mutu ya bar duniya ba zai je ba. Amma saboda ka yi wata fatawa ka saba mai, sai zo yana tuhumar kawai kana so ne ka daɗaɗa ma 'yan bid'a ne. Ga wanda ya san ni, ya san karatuttukan da muka yi, ka san ba ran da ɗan bid'a zai ƙaunace ni, ba wannan rana. Kuma ka bibiya social media ka da kyau ka gani, dukkan su ba wanda suke target yanzu kamata. Ɗan Kala Ƙato ni ne matsalarsa, ɗan Shi'a ni ne matsalarsa, ballantana ma raguwa wa ke maganarsu. Ka zauna ka karantar da abin da mutum bai karantar ba, ka yi munazarar da ta fita mutum, ka taka inda bai je ba, amma in ka faɗi wani abu ya saba mai, sai da yana tuhumar ka wai shine mai kishin tauhidi, wai kai kana mudahana ne. Shine abin da yake da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Wasu ko rigima ta taso a wani, ai a nan garin ba zan faɗi suna ba, akwai unguwar da da a mashin nake hawa in taka in je in yi karatu a gurin, saboda akwai yan Shi'a. Akwai waɗanda malamai ne tsoro suke ji, ba ma sa iya zuwa unguwar, wallahi ba sa iya zuwa unguwar. Amma ni wallahi a mashin za a ɗauke ni in je unguwar in yi karatu kuma in dawo. So abin yana da ban mamaki irin waɗannan tuhuma-tuhuma. So inda za ku gane mutane ba karatu suke ba, hayaniya suke so. Da Allah, da wanda zai sa littafi akan aƙidar mutane a bi ka tiriyan tiriyan a kai ƙarshe, ga littafi a hannunka, idan aƙidar kake so ka gane da sharrinta da haɗarinta, da wanda zai zo ya sa wani lokaci kawai ya hayaniya ya tashi, a littafi ne ake gane karatu ko a hayaniya? To mu fa littafi muka sa. Yanzu gashi wasa wasa mun yi halka ta 10, yau za mu tashi ta nawa? Ta 11. Ka gani ko a Kano sai da muka fara karatun muka zo muka ainihin wato galibin karatuttukan mu masail na aqida suka kunsa. Yanzu mun ɗauko littafin Al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd, muna karatu a masallacin Malam Kalmisri. Wannan ba ƙaramin rashin insafi ba ne da rashin adalci. Na faɗi wata magana, wasu sun je suna ta nanata ta, kuma zan faɗa. Na ce kana gani na a haka a shekaru na, akwai malaman da da yawa girma ta suka yi, ba su riga ni shiga fage na da'awa ba. To wannan maganan ko ta ma daɗi ko katta ma daɗi, in kai baka sani ba su sun sani. Dan wasun da kake tutiya da su, ko da suka je suka yi karatu ba sa ƙasar suka dawo, sun dawo sun same mu a fagen da'awa ne. Saboda haka wani kawai saboda yana kallon gemu na bai farfara ba, sai yake kallon to har yanzu fa wannan faɗan bana bakwai ne ba. Eh, ka gani? Allah ya sa mu dace.